Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sakataren yaɗa labaran na ƙasa na jam'iyyar ADC, Bolaji Abdullahi, ya yi magana kan ci gaba da tare Malam Nasir El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Bolaji Abdullahi ya ce za a ɗora alhakin duk wani abu da ya samu tsohon gwamnan jihar Kaduna kan shugaba Bola Ahmed Tinubu. Kakakin jam'iyyar ADC ya bayyana hakan ne yayin da yake magana a wata hira da tashar Symphony TV. Bolaji ya ce ci gaba da tsare El Rufa'i ba shi da alaka da doka ko hukuncin laifi, illa siyasa ce kawai. Tsohon ministan ya kuma yi zargin cewa ana ci gaba da tsare El Rufa'i ne domin hana shi shiga zaɓen shekarar 2027 domin da nufin raunana jam'iyyar ADC. To ba mu san abin da ya faru ba, amma abin da yake bayyane shine wannan batun ba doka ba ne, ba batun laifi da hukunci ba ne, siyasa ce. A yau ba a tsare El Rufa'i saboda aikata wani laifi ba, domin idan haka ne kotu za ta yanke hukunci ta ce yana da laifi ko ba shi da laifi, amma ci gaba da tsare shi ba tare da iyaka ba ya nuna akwai wata manufa. Shi yasa muka yi imani cewa gwamnatin APC na son ci gaba da tsare Malam Nasir El Rufa'i domin tabbatar da cewa bai shiga wannan zaɓe ba kuma bai ƙarfafa adawa ba. Wannan ne ainihin shirin su, in ji Bolaji Abdullahi. Bolaji Abdullahi ya kuma ce El Rufa'i ya taka muhimmin rawa wajen haɗa kan 'yan arewacin Najeriya domin marawa Tinubu a baya a zaɓen 2023. Lokacin da wasu a arewa suka ce dole sai ɗan arewa ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023, El Rufa'i ne ya jagoranci haɗa kan arewa domin goyon bayan Bola Ahmed Tinubu tare da wasu mutane. Ni kuma ga bidiyon inda shugaba Bola Ahmed Tinubu da kansa yake roƙon Malam El Rufa'i. Ni kuma na ga bidiyon inda Bola Ahmed Tinubu da kansa yake roƙon Malam Nasir El Rufa'i kada ya bar ƙasar nan domin gwamnatin za ta bukace shi, in ji Bola Ahmed, in ji Bolaji Abdullahi. Bolaji ya kuma yi ikirarin cewa lafiyar El Rufa'i na ci gaba da taɓarɓarewa. Zan sake maimaita wannan a nan, Allah ya kiyaye, idan wani abu ya samu Malam Nasir El Rufa'i, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya san cewa ko da ba da nufinsa aka yi hakan ba, za a ɗora alhakin hakan a kansa, kuma sakamakon abin da zai ba zai kasance mai saukin hasashe ba. Ko dai ya saki El Rufa'i a beli ya bar shi ya fuskanci shari'a, ko kuma ya ci gaba da tsare shi har zuwa ƙarshen wa'adin mulkinsa. Idan muka karɓi mulki, za mu binciki abin da ya faru, sannan za mu ɗorawa kowa alhaki da ya dace da shi, in ji Bolaji Abdullahi. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.